Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirin Mu Leƙa Mu Gani TV, 'yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar da suke zaune cikin ƙasa da wajenta, muna roƙo ga Allah mai kowa mai komai ya kare mana ƙasar mu gabar da yammacin ta, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Shugaba jagoran al'umma General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani, Allah muna roƙo gare ka, Allah ka bashi izinin aiwatar da alƙawuran da ya ɗauka ma al'ummar Nijar. Mun tabbatar kuma shina ci gaba da aiwatar da su kamar yadda an ka tanadar. Allah mun gode maka. Allah ka ba su ƙarfin gwiwar yin aiki wanda al'ummar mu kullum za mu tashi cikin farin ciki kamar yadda muke gani. Ƙasar mu dai ta ɓangaren tsaro sai mu ƙara yi ma Allah godiya, alhamdulillahi. Abin da ba ma samu da yanzu mun same shi, mun samu 'yancin kanmu wanda mu muke tsare da ƙasar mu, mu muke kare iyakokin ƙasar mu, to sai mu ce mun gode ma Allah kuma mun ga sakamako, kuma sakamako mai kyawu. Ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Yan uwa masu albarka, yau kira da za mu yi in son samu ne, muna roƙon alfarma, muna roƙo ga Procureur de la République namu na Niger, su ne adda sandar iko, su ne adda sandar tsawatawa. Abubuwan da suke gudana yau, al'umman mu da suke zaune ƙasashen waje sun nuna kamar babu doka ko a ina. Suna amfani da zaman da suke yi a ƙasashen waje suna ci ma ƙasarmu mutunci da shugabanninmu. Ya kamata Procureur de la République a duba wannan ɓangaren, a hiddo da wata sanda wadda za ta bugi dukkan wani ɗan Nijar da suke ƙasashen waje, in ya kama ma har a yi mandat international. Da saboda abubuwan da suke gudana yau, mutanenmu an yi zama na ƙasa, an daidaita komai, kuma komai na tafiya lahiya lumi. To daga cikin 'yan Nijar an samu waɗanda sun ka fanɗare, surtout dai ma mu mutanenmu da muke zaune a ƙasashen waje, suna nuna kamar ƙasarmu ba ta da iko, ba ta da kuma doka. Alhali kuma duk ƙasar da ɗan ƙasar ya zamo ya fanɗare mata, to ƙasar tana da ikon da za ta nemi a miƙa mata shi domin ta ladabtar da shi. Saboda idan ma ƙasarka ba ta neme ka ba, kai mai ɓata ma sunan Nijar da suna, kai mai neman masifu su samu ga Nijar, kai mai neman ka tunzura wannan da wancan su samu matsala tsakanin su, al'ummar Nijar kuma mun tashi al'umma guda. To ka tabbatar da cewa akwai ranar da ita ƙasar da kake zaune a cikin ta kan karan kanta za ta gaji da kai kuma za ka bar mata ƙasar ta. Domin in kuka duba ana iya kwatanta da kaga duk zaman da mutum zai yi a cikin wata ƙasa da sunan shina zaune cikin ta, shina jin daɗi, shina rena ƙasar shi, shina ma shugabannin shi walakanci. To ƴan uwa masu albarka, akwai ciwo. Ciwo na iya sawa wannan ƙasar da kake zaune cikin ta a nemi cewar ai ya kamata a tura shi ƙasar su, ya kamata ya tai ƙasar su shi nemi magani. A nan ne mutum zai sani akwai muhimmanci ga ƙasar ka ta haihuwa. To mutanen mu da yawa yanzu sun zamantano kamar ba su san akwai iko ba ko ina suke zaune. Wasu maganganun da suke yi ma ƙasar mu ba masu kyau ba ne. Wasu maganganun da suke ma shugabannin mu ba masu kyau ba ne. Kuma alhali ƙasashen da suke zaune cikin su, su ba su san da wannan ba in ba Nijar ta ankarar da su ba. To alhali kuma alhamdulillah yanzu gwamnatin mu ta kafu, an kafa gwamnati, komai ya tsaya kuma an fara ayyuka. Ya kamata al'ummar Nijar kusan akwai doka, mu mazauna ƙasashen waje kusan akwai doka. Muna roƙo ga Procureur de la République, muna roƙo, ba umarni ba ne, roƙo ne muke don aikinsa ne, shi hito shi ma al'ummar Nijar gargaɗi kamin doka ta kai inda mutum yake. Yana da kyau a ce ya hito ya yi ma al'ummar Nijar gargaɗi, irin gargaɗi nashi kuma dole kowa ya saurare shi. Domin shi gargaɗi na tsawatarwa abu ne wanda ko baka yarda ba, wata rana sai ka dawo ka ce da ka sani da ka yarda. Hidda haƙƙin su ne za su yi in sun kai ma al'ummar mu gargaɗi. Saboda mutanen mu da yawa da suke zaune ƙasashen waje sun ɗauka su sun tsira ne daga dukkan wata doka ta duniya. Alhali kuma yau in ɗan Nijar ya samu wata matsala, sai an farfaɗa kuma an koma ana neman jakada ya zo shi sa hannu shi taimaka a samu a saki ɗan Nijar. To alhali ya kamata ɗan Nijar shi san akwai doka. Don haka muna kira ga shugabanninmu, jagororrukanmu su yi haƙuri. Wannan ɓangare gaskiya a ƙara ankarar da al'ummar Nijar da suke zaune ƙasashen waje, don saboda al'ummarmu ya kai har inda suke gaya ma 'yan ƙasashen waje ƙasanmu, alhali ƙasashen waje suna hango ƙasarmu ta kama hanya mai kyau, suna gaya musu cewar a'a, ƙasarmu akwai masifa, akwai yunwa, akwai kaza, akwai kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naka dai sai naka, kuma komai lalacewar naka kai dai ne naka ne, kuma hannu bai yanke ka, bai ruɓewa ka yanke shi ka jefar. Balle alhamdulillah mu dai ƙasarmu mu ne ma Allah godiya, muna kuma ƙara gode masa, saboda inda abun ba mai kyau ba ne, wallahi ba mu ɗaukar lokacin mu mu ce abu kaza yayi, abu yayi. Nijar komai na tafiya daidai. Duk wanda ya nemi shi ɓata masa ƙasar mu suna, ya kamata a ce an ɗauki mataki akan shi ko a ina yake. Da haka 'yan uwa masu albarka, muna roƙo ga shugabanninmu masu kula da al'amuranmu.
Procureur de la République du Niger, muna roƙo gare ka, muna ƙara roƙawa. Al'ummar mu da yawa yawan su suna ɓata sunan ƙasar mu a cikin ƙasashen duniya. Ya kamata a ɗauki mataki, ya kamata a ankarar da su cewar akwai doka. Komai komai daren daɗewa, ita doka ba kusa za ta yi ba, tana nan. Kai za ka zo ka tai ka bar doka. To don hakan nan muna roƙo ga Procureur de la République du Niger, muna roƙo gare shi in son samu ne shi ankarar da al'ummar Niger da suke zaune ƙasashen waje, domin yau in ya fito yayi wata magana, wallahi dole sai jikin mutane ya yi sanyi, dan shi ne doka. Procureur de la République shi ne doka, inda duk ya zartar da kalamai dole ne in baka ɗauki wata magana ba tashi ka ɗauki wata. Amma bai kamata ba al'ummar muna zama cikin ƙasashen waje suna neman hanyoyi wanda za su ɓata musu ƙasar mu suna, alhali ƙasar mu tana ci gaba. Al'ummar Nijar sun shaida, yawa yawan su duka akwai masu ba su labarai daga cikin gida waɗanda ba su son a zauna lafiya, waɗansu kuma a cikin ƙasashen waje ne suke ɗauke-ɗauken labaran da ma ba su dace ba da Nijar, saboda waɗansu maƙiya Nijar suna ba da, sai ga ana surutai a cikin kafafen yaɗa labarai na internet. Muna roƙo gare ka, Procureur de la République du Niger, muna roƙo, muna kuma ƙara roƙawa, in son samu ne a taimaka ma al'ummar Nijar a hidda mu daga wannan duhu, a ba mutane tsoro domin su san akwai doka. Hausa sun ka ce a ba gawa kashi domin mai rai shi ji tsoro. Mutanenmu da yawa suna zaune ne ba su san komai ba illa ɓata sunan ƙasarmu a ƙasashen waje. Mutanenmu da yawa suna zaune ne ba su san komai ba illa tozartar da shugabanninmu a ƙasashen waje. Alhali doka, al'ummar mu ta Nijar, mu ba mu bincike abin da waɗansu ke yi cikin ƙasashensu, amma 'yan Nijar za ka ga suna cikin ƙasashen waje su ke gaya ma 'yan wasu ƙasashe ƙasarmu kaza ce, ƙasarmu kaza ce, akwai masifa, akwai kaza, akwai kaza. Alhali ba haka ba ne, ba haka ba ne. 'Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, Allah ya ba mu tarbiyya mai kyau. Allah shi sa yanda mun ka taso kan mu haɗe, Allah kada ka yarda waɗansu su raba mu na kanu, Allah kada ka yarda. Mu zaman lafiya muke buƙata da kowa a duniya. Al'ummar mu ta Nijar, kada ku yi kuskuren haɗa abin da bai haɗuwa don kuna son wani guri da kuma ba cika za shi ba. Da yawa yawan mutanen mu suna abubuwa irin wanda ba su dace ba a cikin ƙasashe da sunan ɓata ma ƙasar mu suna, alhali kuma alhali waɗanda a cikin ƙasa sun san ƙasar nan tana zaune lafiya, ba ta da matsala ko guda ɗaya, babu takon ƙasar mu guda ɗaya da a hannun wani shaiɗani ɗan ta'adda. Amma kulli yaumin zaka ga wasu sun hito suna cewa Nijar an yi kaza, baka taɓa jin bakunan su sun faɗi alheri akan ƙasar su ba, saboda wasu dalilai kawai waɗanda buƙatar nan da tasu ba za ta taɓa biya ba. Da haka yan uwa masu albarka, muna kira ga shugabanninmu su tashi tsaye su kama mu ma mu gaya musu abin da mun ka gani wanda ba daidai ba, kamar matsayin shawara ce wannan mun ka kawo musu. Mu muna zaune a cikin diaspora ne, amma abubuwan da ƴan uwanmu ƴan Nijar wasu ke yi a cikin diaspora, ka ce dai ba za su koma cikin ƙasarsu ba. Wallahi mu yi hankali, wallahi mu mutunta ƙasarmu. Kowa ka gani a duniya ƙasar shi yake tinƙaho da ita. Muna tinƙaho da ƙasarmu, muna kuma son ƙasarmu, domin ƙasarmu ta yi mana komai, ta yi mana riga da wando. Duk wanda Allah ya samar da shi cikin ƙasa ya bashi hankuri. Kun ga wahalhalun da an sha baya can Nijar. Yanzu muna tunkarar ni'ima ce ta rayuwar duniya. Bai kamata ba yau kuma ni'imar nan tamu mu yarda wasu masu jajayen kunnuwa da haɗu tare da wasu masu baƙaƙen riguna, masu baƙaƙen ma'ana zuciya ita ce baƙar riga, suna tunzura al'umma, suna neman a ƙasar mu ta lalace domin wannan arzikin waɗansu su kwasa su tai can su ci da su da suke son su ga wannan tashin hankali ya faru. Allah ka mayar musu da anniyarsu. Allah muna roƙo gare ka, duk wanda ya nemi ya tayar ma ƙasar mu da hankali, Allah ba mu iya komai ba bayan wanda za ka yi. Allah muna roƙo gare ka, Allah ka mayar a kansa, ko waye, namiji ko mace, cikin ƙasar Nijar yake ko wajenta. Ƙasar mu ita ce ƙasar mu, kuma muna alfahari da ita, muna kuma son ta. Yan uwa masu albarka, nan za mu bar ku sai kuma wani shiri na gaba insha Allah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu, sai da gudunmuwar ku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗin mai suna Mu Leƙa Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan shine gudunmuwar da za ku ba mu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan batutuwa kama daga abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar zuwa wajen ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.